Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa a cikin wannan bidiyo tamu wadda kwanaki mun muku bidiyo akan yadda zaka siya data akan arha, bonus mai sauƙi, yadda zaka siya data ba tare da ka sha wata wahala ba. To yau dai gashi nan wannan alhajin da ya buɗe mana wannan sabon tsarin da zamu siya data akan arha. Wannan kwanaki mun muku bidiyo akan yadda zaka siya data 1 gig akan 225 naira, zaka siya 1 gig. To yanzu dai gashi nan alhaji ya ƙara karya farashi yadda zaka siya data arha, sai ka sha mamaki game da kake gani. Idan ka biyo mu daga cikin wannan bidiyon tamu daga farko har zuwa ƙarshe, zaka ji yadda zaka yi ka siya data nan mafi sauƙi. Idan yau ne farkon shigowanka cikin wannan channel, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin sake muku sabbin videos namu. Kar ka manta da ka danna alamar like. Bayan ka danna alamar like, kai sharing zuwa wajen friends naka, kowa dan ya amfana da wannan amfanin siyan da zaka yi ka siya data nan ta hanya mafi sauƙi nan, kowa ya amfana da shi. Kamar da kuke gani, directly za mu shiga cikin wannan application din da kuke gani. Shi wannan application din shine wanda ake kira da ICT Umar Tech. Wannan application din ICT Umar Tech, za mu aje muku link nashi a description na wannan bidiyo tamu. To farko dai yanzu gashi nan mun shiga cikin wannan application namu mai suna ICT Umar Tech, wanda take sayar mana data mafi sauƙi, arha, ba tare da ka sha wata wahala ba. To idan ka biyo mu daga cikin wannan bidiyon, kamar yadda muka muku bayani, zaka siya data nan ba tare da ka sha wata wahala ba, ba tare da wani tangarɗar network ba. To farko dai gashi nan ya shigo mai mu cikin nan gurin, za ka kalla alamun an rubuta sign up a nan gurin. Idan yau ne farkon shigowar ka cikin wannan app, zaka danna sign up ne kai register a cikin wannan app. Bayan ka yi register, zaka dawo kai login na wannan wajen. Idan kai login ko password naka zaka sa. Idan ka sa password naka, directly zai shigo ma cikin wannan account naka wanda kai already kai riga kai register. To farko dai ni yanzu na riga na yi sign up, na yi register. Yanzu directly zan danna login ne kamar da kuke gani. Application ɗin nan ba ta da wata matsala ko kuma in ce muku network da yake tangarɗa ko kuma wannan bawan Allah nan ya mana ƙoƙari sosai. Yanzu directly zan sa password ɗina a nan gurin kamar yadda kuke gani. To yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan na riga na sa password ɗina din kamar yadda kuke gani. Yanzu directly zan danna wannan abu shedin wanda yayi alamar blue nan, login kenan. Idan na danna login, directly zai ƙara loading kamar yadda kuke gani. Directly kuke ya ce mun "Alert login successfully." To yanzu directly zan danna OK. Kamar yadda kuke gani, zai shiga da ni cikin wannan application din. Yanzu za ku karanta wannan tsarin. Idan kun karanta wannan tsarin, za ku fahimci wasu abubuwa da yawa kamar yadda kuke gani. To cikin wannan application din za ku kalla an rubuta, za ku kalla idan kai ka zama agent, za a ƙara sauwaƙe ma wannan kuɗin da za ka ringa siyan data. Idan ka ƙara zama vendor, za a ƙara sauwaƙe ma fiye da na agent din siyan data da za ka ringa yi. Wannan application din mai sauƙi ne, kuma za ka ringa siyan data ne mafi sauƙi idan ka biyo mu daga cikin wannan bidiyon. To farko dai za ka danna wannan alamu, ga nan idan kun lura da su a nan gurin an rubuta airtime. Za ka siya katin waya ba kamar yadda kake siya a da ba, za ka siye shi. Wannan alhajin ya ƙara rage mana farashin wannan siyan data da muke yi. To farko dai gashi nan wannan kuma na biyu, long data, yanda zaka siya data, ga su cable TV, ga su electricity, zamfin transaction, yanda zaka duba transaction ga su contact, ga su profile, ga su palm wallet, ga su idan ka zama agent a nan gurin, gashi nan ta yanda zaka gane idan ka zama agent ko kuma ka zama wannan. Ga vendor, yanda zaka zama vendor, idan ka zama vendor yanda za su sauke masa siyan data ko kuma in ce kati ko kuma in ce abin da ya shafa cikin wannan application din. Farko dai kai da muka muku bayani, zamu shiga muku wannan data din da kuke gani haka. Example, yanzu mun riga mun shiga cikin wannan application wajen da ya nuna mana alamar data da kuke gani. Yanzu directly zai nuna mana, zai loading. Bayan yayi loading, directly zai kawo mu cikin nan wajen kamar yadda kuka gani a cikin wancan bidiyo ta mun muku bayani akan wannan, ba sai mun tashin mun faɗakar da ku sosai akan wannan abun ba. Gashi nan select network, select type, data plan. To yanzu already gashi nan a nan gurin kamar da kuke gani, zamu danna wannan select network ne first 3. Yanzu zamu danna wannan alama na MTN, Glo, 9 Mobile, Airtel, duk wanda yake cikin wayanka zaka danna. Kamar yanzu already yanzu gashi nan MTN danna. Yanzu already na danna MTN, zan shigo na biyu, data type. Bayan na danna data type, gashi nan SME, gifting, corporate. Corporate nan gashi nan dai abubuwa. Mu yanzu zamu danna SME. Duk wanda kake so ne zaka iya danna a cikin su, zaka iya da zaka kasi datan ka ta hanyar mafi sauƙi. To na biyu kuma gashi nan an rubuta data plan. Data plan gashi nan yanzu already na riga na danna data plan nan. Yanzu directly zai fito min da yadda zan siya data nan kamar da kuke gani. Yanzu gashi nan kun ga yadda zaka siya data mafi sauƙi a cikin wannan application din. 1 gig, gashi nan alamun sun nuna mana 1 gig zaka siya akan 118 naira only, kuma zai kai ka har tsawon 30 days. Nan kuma gashi nan za ma 3 gig zaka siya akan 640 naira, sai kai gashi nan har wata ɗaya. Gashi nan in ka biyo su a cikin, in ka biyo zaka kalla duk yadda zaka yi ka siya data na mafi sauƙi. Yanzu misali kana riga na danna wannan, na riga na danna 1 gig. Yanzu already zan danna number waya na wanda nake amfani da shi a MTN din kamar yadda kake gani. To yanzu gashi nan already ya riga ya cire min yadda zan siya. Gashi nan directly zan danna disable number. Gashi nan yanzu sun nuna min a ƙasan nan, gashi nan sun nuna min buy data. To yanzu gashi nan sun nuna min buy data kamar yadda kuke gani. Zan danna buy data kamar yadda kuke gani. Za su tambaye ni in yi confirming.
Wannan number da na sa daidai ne ko ba daidai bane? Yanzu gashi nan na riga na danna. In daidai ne, gashi nan zaka danna yes. In a'a ne kuma, zaka danna no kamar da kuke gani. Yanzu ni na riga na yi confirming da wannan number daidai ne wanda na sa. Yanzu directly zan danna OK. Bayan na danna OK, zan sa PIN ɗina kamar da kuke gani, 1234. Kamar misali, yanzu na riga na sa 1234. Yanzu directly zai kawo cikin, directly kana siya zai shigo ma cikin wannan account naka da kake gani. Har zaka iya kasuwanci, ka dinga saran kati, kana dinga siya saran data, kana siyarwa wasu, kana samun riba akai a cikin wannan application din. To barka, idan yau ne farkon shigon cikin wannan channel, ka danna mu subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin sake muku sabbin videos namu. Mun gode.